Assalamu alaikum. Alhayyu Alƙayyumu, Sarki Allah, kai ne ka dube ni ina ɗan yaro, kai mini baiwar wannan magani na HIV da na sikila. In har na ba da maganin daga hannuna, duk wanda ya karɓe shi yake warkewa gaba ɗaya, duka cikin yardarka ya Allah. ‘Yan maganin da suka yi mana hayan wannan magani na HIV da na sikila suke ba da shi a cikin rahin sani, har yanzu hayan wannan suna ya gagare su, wato suna Na Gamu. Kuma 'yan maganin da suke mana hayan wannan magani na HIV da na sikila har suke shiga midiya suke yaɗa shi, suke ba da shi ta bayan fage, to su sani fa, su ƙara sani, duk wanda suka baiwa ba fa zai masa amfani. Wannan magani na HIV da na sikila ba fa haye na sanai ba. Na gaje shi ne dalilin Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙara Local Government. Sannan maganin cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV yana da limit, yana da ƙa'ida. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, ba fa zai taɓa warkewa ba, saboda ƙarfin jinyar a cikin garkuwar jikinsa. Sannan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV yana da geji, ma'ana yana da adadin yawan da ake amfani da shi. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV na garinsa ƙasa da mudu 12, ba fa zai taɓa warkewa ba. Sanin yawan da ake sha yake yin amfani, sai an same mu ake sanin. Sannan mai cutar sikila, tun da kake baka taɓa shan magani irin wannan ba, domin wannan maganin in dai haɗu da ƙwayar cutar sikila yana ratsa jini da ɓargo ne, mutum ya rabu da ita da yardar Allah, ko gada ta yayi ko kuma sama ta ta same shi. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum ruwa ko jini, da yardar Allah in har ya amfani da wannan maganin yana koro cutar ta zama tarihi a jikinsa da yardar Allah. Wannan Allah ya halicce shi jininsa AS ne, a cikin rahin sani bai sani ba, silar gwaji ta sa aka gane. In har ya amfani da wannan maganin, jininsa yana komawa AA take. Kuma wannan maganin ba shi da ɗanɗano mai zartsi, ba shi da ɗaci, ba shi da bauri, sannan baya lalacewa. Yana da daɗin sha, yaro na goye zai iya amfani da shi. Duk adadin yawan shekaru na mai cutar sikila in yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa baya barin cutar ta ƙara yin nasara a jikinsa, sannan baya lalacewa. Hajiya Sara, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, abin da malam ya faɗa haka ne. Wannan magani ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, ga shi kuma da daɗin ɗanɗano.
Wannan haka yake. Wannan sai mai cutar sikila ma ya amfani da shi, ya ratsa jininsa da ɓargonsa, ya kori cutar sikila daga jikinsa, zai ƙara gode wa Allah makaɗaicin sarki. Jarkarsa ɗaya ₦6,000 ce, amma ba jarkar ɗaya za a sha ta yi mutum amfani ba, sai an faɗi adadin daɗewar sikilar a jikin marar lafiyar, za mu gaya ma adadin robobin da za ka yi amfani da su na magani.
Babban adireshi ɗin na wannan cibiyar yana garin Karmami, Gabasawa Local Government, Kano State. Mazauna jihar Borno za a samu wannan cibiyar magani a Gwange Layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska, ranar Litinin da kuma ranar Talata. Mazauna jihar Gombe za a samu wannan maganin ne a garin Billiri ranar Juma'a da kuma ranar Asabar. Mutanen birnin tarayya Abuja za a samu wannan cibiya namu a Area 1 Apo cikin Resettlement ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna ƙasar Chadi, muna a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Za a iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka. Mazauna ƙasar Nijar, muna a garin Maraɗi. Za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba ta WhatsApp kai tsaye don samun ofishinmu mafi kusa da su.
Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku, Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar Sule, ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar Sule, ‘yan gwangwan.
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Ƙarafuna da ƙarafa a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo. Ƙarafunan mota kai mutumi na wayo akwai labari kuwa?
Mutane kaca-kaca a garin nan gashi yau ba harka ba a kawowa kaya. Ina ga kawai sauran mutane za mu fara shiga.
Allah ko?
Alƙur'an kawai haka za mu.
A'a ka san me, mu bari sai nan da anjima in mun kira kayan sun ƙi zuwa. Kawai mu afka sauran wasu gidan mu ɗaɗɗebo tukunyoyi da me.
Haka za a yi ko na masallaci muka ga inji an tayar kawai mu kashe shi maja.
Allah. Kakka da kai shiru da bakinka.
Ba matsala.
Ƙarafuna da ƙarafa a kawo. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto, ƙarafa.
Ina maje kana tattirjewa don gwafar uba ka.
Malam lafiya na ga ka ci su.
Muna maka kana tsaye kana tsaye.
A'a. Tsugunna Nura, tsugunna. Nura ina daga ina kake Makaranta fa na tura shi.
Haba, Habiba. To ganin sa ne fa niki niki dabaran nan ta yan gwangwan an lodo ta ana ta tafiya iya zaka ci malafar uba ka ne.
Nura wani ne ya aike ka?
Wani rodi na gani wallahi kamar zai yi tsada shine na kai wa Oga Sule. Shi kuma Sule ya ce duk abin da muka gani ko me muna kai masa. Ya ce ko a ina muka gani mu ɗauko mu kai masa. Zai siya dai ba mu kuɗin.
Kuɗin makaranta me na raga ma? Me na raga ma dan uba ka? Menene abin da ba ne ma?
Malam.
Menene nace abin da ba ne ma?
Malam bi shi a hankali na siya ya kamata mu mai. Me haɗin shi da kura da rodi?
Ki banna in babballa shi.
Allah ya shirya.
Shiga shiga.
Ya haƙuri malam malam me a Malam mun tarin mu ringa wa yaron nan nasiha akan wannan dukan.
Wace nasiha?
Abadan Allah.
Munafaka ke ma. A shi kenan.
Munafuka malam. To ina ji gaba gaba ina ji dukan mu zaka ringa yi, haɗa mu zaka ringa yi da Nura. Na gode malam zaka dakatar da ni wallahi na gaji da wannan lamarin naka kai wa Nura kai mun na gaji zaka dawo ni.
Ina jin ka.
Kai Oga Sule akwai matsala. Oga, ka san ni fa ba wani abu da zan ji ana yi akan ka fa in shiru fa sai ka samu labari. To wallahi Oga Sule ina gaya maka jiya an yi mutum. Mutum ɗin nan duk wani da ka sani dan gwangwan a ƙasar nan in dai babba ne ya zo wajen wannan mutum ɗin. Kuma mai gida na shi haɗa wannan mutum ɗin. Kuma gaba ɗaya mutum ɗin wallahi akan ka ne. Sun ce su dole ya tsaftace harkar nan an shi ɓata gari sun shigo suna ɓata musu harka ana sayan kayan sata ana koya yara sata kai maganganu marasa daɗi kuma duk dan kai suke so suke sun ga bayan ka sai sun dume da kai. Oga.
Waye ya tara mitin ɗin?
Ɗan Sadam ne ya haɗa mutum ɗin.
A ina aka yi mitin ɗin?
A nan ofis ɗinsa.
Akan me?
A kan sai an ga bayan ka wai an tsaftace harkar nan akwai wanda jirgi ma suka zo saboda muhimmancin mutum ɗin kuma an kira sunanka a gurin ya fi so 70,000.
Kuna nufin suna nufin kenan ni na shigo cikin harkar nake bata.
Eh wai kai ɓata gari ne kana koya yara ɗauke ɗauke kana sayan kayan sata kana sayan motar sata kana ja musu zagi ana zagin yan gwangwan ana ce yan gwangwan barayi maganganu dai marasa daɗi kuma magana ɗaya biyu an ce sille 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 An kira sunan kafi sau 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi.
Kai oga, in banda ma kai ne, in wani ne aka yi mutum na iyakar mu sunan na ba ka faɗi ba. Dan ma kai ne oga, na san baka wasa da addu'a. Allah kare mana kai. Kai ai oga mai son ganin baka he ka juya.
Na ji daɗin wannan bayanin da kai.
Allahu akbar, yawa.
Kuma wannan duk abin da aka yi kodar.
Yawa.
Kodar ban ji ba.
Amma ɗau mataki. Da gaske suke fa.
Wai kai me? Ai ni ka gama min komai.
Yawa.
Tunda ka zo ka gaya min.
Yawa, ogan ɓoye yana umara ya taho. Yana umara ya zo mutum ɗin.
Shi ma ya zo wajen.
A wai sun tsabtace harkan ba ta da harkan su ba haka take ba, maganganu dai abin da wani abu ba zai iya furta maka shi ba. Abin ya munana abubuwan da suka faɗa kanka kai.
Duk abin da ka jiyo ka zo ka gaya min.
Haka da alheri, godiya nake.
Ai duka yau gobe shi yake sa bakin ba'auzini ta waye.
Eh. Wannan haka yake oga.
Ni ne tunku mai kai yaro makasa.
Wannan haka yake oga.
A lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi.
Haka yake oga.
In doshi dukkan inda nake so ba mai min waigi.
Eh.
Ni tukutuku mugun itace.
Allahu akbar.
Ban ci ba kuma na turnike tsohuwa da hayaki wallahi.
Sai ya sa oga.
Hayya mana.
Oga ayi haƙuri, ayi haƙuri, na san oga. Kai oga, oga Allah.
Haka kawai hauka ake, wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Malam Ayuba, haba. A rinka tuka ana warware min ita?
Lafiya dai? Ba ma lafiya ba. Haka gagagagaga ni na ji da tun daga gida, tsakiyar gida nake jin wai ba za ka yadda ba, me ya faru?
Tsakiyar gida Malam Ayuba ai dole ka ji, ko ba haka ba?
Haba Tanimu Dari.
To, ba yadda za a ce in tura yaro na makaranta, ba inda zai ɓage sai a gareji wajen yaronka. A bar yaro yi karatu man, dole ne? Ni ban tashi ya iya sana'ar ba yanzu, ya yi karatun ya samu.
To yi haƙuri. Kwara da kai kawo.
Gwangwan in ma mutum ɗan kwankwalati ne ya gaya mana gwangwan.
Yi haƙuri. Kwara da Allah ya sa ka farga da wuri. Ni kaina wannan sana'ar ban yadda da ita ba.
Alhamdulillah.
Ban yadda da ita ba man Tanimu.
Ye?
Saboda za ta iya sawa san zuciya.
A'a. Haba, yaro babu dama. Babu abin da zai duk waɗansu ‘yan abin kicin da ‘yan waɗansu ‘yan ƙarafuna na gidana duk ya ebe ɗan ɗan ɗan.
Komai za su iya ɗiba. Ina ludayi wannan na ƙarfe.
Eh.
Na sakaina ne ba zai yi ba.
To abin da nake so, tunda Allah ya sa tsakanina da kai tare muka taso, ko ba haka ba?
Gaskiya wannan gaskiya ne.
Tare aka sha mu.
Mutumin da muka yi Allahn baku, Allahn baku. Haba ma Tanimu.
Da Allah to a faɗa masa da Allah idan yaro ya zo da Allah ya rinka kaɗa shi ya tafi makaranta.
In Allah ya In Allah ya madalla.
Eh madalla, a gaida iyalin, a gaida iyalin.
Allah ya saka da alheri.
Kai ma ashe ka farga.
Aha.
Aha, madalla.
Sauka lafiya. Sauka lafiya. La sarki, shi wannan tafiyar ta shi har yanzu ma ba a daina ta ban Allah. Ina ɗauka ya samu lafiya. Lafiya. A'a, hab, an isa. To wallahi ba zai. Kina ina?
Na'am, malam ka dawo?
Na dawo.
San da zo.
Tanimu ne ikayin ƙara.
Ƙarawa kuma.
Man Tanimu ne ikayin ƙarin sirri. Yana ɗaukan yaronsa in ya zai tafi makaranta sai kira shi ya tafi wajen sana'ar banzan nan.
Malam, sana'a silance sana'a banza?
To sana'a kirki ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai da bakinka malam kake faɗan sana'a sila sana'a banza?
To wace irin sana'a yake? Gwangwan ne fa. Gwangwan.
Malam, ka san sirrin gwangwan kuwa?
A sai ke kika sani.
Wallahi na kwa sani, domin 'yan gwangwan ɗin ga sunan su suke hawa fallatsa fallatsan motoci.
To. Oi.
Ai gwangwan ba sata ba ne.
Hamburin hayam.
Hawa?
Hamburin hayam. Ya ki halak ya ki haram an gwamutsa an yi arziki shikenan an ci haram. To ba da ni ba.
To, kai ma kenan ka faɗi haka. Idan mutanen gari suka zo duk abin da suka faɗa shikenan sai in shafa a kaina ruwa, tunda kai da ka haife shi, kai da kanka ka zo ka wannan ɗin sana'arsa.
To duk yadda zan yi ni dai da raba shi yaran mutane haka zan yi. Saboda haka ka ba shi ba wannan yaran tsakanin su ina kwana ina yini shikenan ya tafi sana'arsa shi ma ya tafi sana'arsa shikenan ya tafi makarantarsa na kin ga shikenan abin nan.
Iyayensa ka cuta, wallahi iyayensa ka cuta, saboda idan yaron ya samo fa iyayen nan yake kaiwa tallafawa, ka datse shikenan.
To in ma dai me dai ni dai na gaya miki ba abin da ya sha kaina.
Kana zunguran ido, wallahi sai na je har gida na caka babanku aka. Ba wani tsoron wani nake ji ba sai Allah. Ba wanda nake ganin mutunci sai mai ganin mutunci na dan iyayen mutum.
Kai Sule.
Na'am baba.
Zo.
Gani.
Kaga an kawo kashanka.
Ta.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
Kamar ya baba, ya ba sana'ar kirki bace?
Kana hana yaro zuwa makaranta.
Tawo. Wani yaron?
Dan gidan mu Antanimu.
Zuwa makaranta kamar
Eh, da ya tashi zai je makaranta sai ka ja shi ka kai shi wajen gwangwan ɗinka.
Ni baba, abin da yake ban mamaki a al'ummar mu, kullum sai a ce wai ko za ka ɓata tarbiyyar wani ko za ka ɓata wani. Tarbiyya fa tana hannun iyayen mutum, kuma tana kan kankin kansa tukun in ya so yi tarbiyyar, in kuma bai so yi tarbiyyar ba, mutum yadda ya so shi zai. Baba, ni fa ba ni na janyo shi ba, shi izke zuwa guri na, ba ɗauko shi nake daga gidansa ba, shi ya ga dama yake zuwa wajena baba.
To ni zan same shi kar ya kuma zuwa wajenka.
To dama ni ba ni nake kiransa ba baba, shi ya ga dama ya zo. Kuma duk wanda yake ganin zai wani wai za ka ɓata tarbiyyar wani, san zuciya ce. Tarbiyya tana hannun iyayen mutum. In mutum ya so sai ya sa hanyar ɗansa akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abun yana ban mamaki baba. Kuma baba, idan ya zo wajen sana'a fa yake zuwa ya a gurin.
A ina?
A inda nake.
Wannan sana'ar?
Eh, yi mana.
Wannan sana'a ai ba sana'a ba ce.
A kunka ba?
Akwai a wurinka ma. Kaga ina cin wani abu a wajenka?
Saboda me?
Ban yarda da ita ba.
Ai baka so na ne. Ni ban taɓa ganin uban da bai ya san ɗansa ba irin ka.
Amma duk tsiyarka dai ba wanda za ka ce shi ya haife ka ba ni ba ko?
To, kullum kullum baba korafi na kake. Duk abin da na ka a gidan nan baka ci.
Ba kan me zan ci?
Ɗa iyaye su sa ɗansu albarka baka sa mun, sharri kake mun.
Ba zancen sharri ba ne. Ni ina nufin Ubangiji Allah ya shiryar da kai ka kama sana'a kirki.
To yanzu wannan da nake ta me?
A.
Giya nake siyarwa?
A ba zancen giya, Allah ya tsare. Wannan ba ita bace. Amma a ɗauko ma kaya ka saya, a sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban A haka suka ce.
A gaban ka aka ɗauko? To kaga abin da ba a so kenan. A ce an ce.
To ba a sato ba.
To ai shine matsalar da take damun mu al'umma. An ce ko an yi. Kuma kullum Allah gargaɗi yake yi a Alkur'ani, wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce an yi ba ai ba, karka ce ka ji baka ji ba, amma kai gashi baba an zo an ce maka nayi. To ranar gobe alƙiyama Allah duk zai tara mu, kowa sai ya kare kansa.
Wato
Baba ta ce kawai take so na.
Wato
ba ta ƙauna ta ni.
Wato Sule, inda wannan abin da kake faɗa.
Lahira ba ka so na.
Allahu akbar.
Uba baya son ɗansa.
Sule ɗan gwangwan.
Ga aya gundari haka Allah ya ce. Da yana amfani da waɗannan da ai na ji daɗi. Allah ka shirya mun da shi. Allah ka shirya mun da shi.
Gwangwan Sule ko baka bar gwangwan Sule. Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku.
To Hajiya, na gode. Na gode Hajiya. Ai ta sa mana albarka Hajiya. Shi yasa nake son ki. Kullum a ce iyayenka suna sa ma albarka. Dan babanka bai sa ma albarka ba, babanka ta sa ma, ai kayi nasara. An rage hanya. Allah, an rage. Ko ya tsaye da kai, ka ɗaɗɗura mutum ta maguzawa, kai wa mutum zagin tsaman nama. Ba ruwanka da kowa. Ka ji abin da na gaya ma. Dan duk wanda ya ma kai masa. Jeka. Yau kai ta nemi dama ina neman ka. Jimana. Kai ka je ka ce bar mu ya sauke ma kayan. Maza ka je ka kai su.
Sule ɗan gwangwan.
Maza.
Duba Sule ɗan gwangwan.
Ye?
Tanimu dama ina neman ka.
Ba ma baba Tanimu, ni ba abokin tsohon ka bane?
Au. Ai yanzu akwai baba. Ai yanzu iyaye na kirki duk sun tafi. He munafukai aka ban mana. Da ƴan wiwi. Da ƴan kwacen waya.
Lalle ka kai.
Da ka je ka kai ƙara ta gun babanmu meye?
Kasheji na kai. Yaro na ka bar min shi ya rinka zuwa makaranta. Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya. Ni ɗana yana jin magana ta.
Kai ma ai watsatsen ne.
Wai watsatse?
Kai watsatse ne.
Kai.
Kai ma kai. Kai ma kai.
Wallahi
In ban da ina gudun kada abun kunya, wallahi da nuna ma ni sadauki ne.
Dan Allah ka nuna min kai sadaukin ne, ni kuma in nuna maka jarumi ne ni. Allah kai, barin gaya ma, mun yi daba Mun yi daba tun sanda aka yi daba.
Ka can.
Wallahi mu yanki mutum kuma wallahi mu tafi gida mu sari mamansa kuma mu sha jinin baban mutum. Nawa ne yanka a nan unguwar?
Za ku yi bayani a ranar marshal.
Kai ma za ka yi bayani, kai ma kai kar ka je ranar marshal din.
Faɗa alheri Mara kunyar banza.
Kai ma mara kunya.
Da ni aka yi sunanka, Sule, da ni aka yi sunanka.
Allah ku mai da ni ciki tunda da kai aka yi sunana, dan darajar babanku a mai da ni ciki.
Marar kunyar yaro.
A gaba zan zauna ba ne?
Ah! Kai hankali da ni, wallahi na saba ma.
Ka isa. Kullum al'umman mu ba abin da muka iya sai gori. Na ci da kai, ai ni na sha da kai, ni na saka a makaranta, ni ne na taimake ka. Ba mai taimakon kowa sai Allah. Wai wai wai, har da wata magana, ka manta mu muka raɗa sunanka? Dan baban mutum a maida ni ciki mana. Shi yasa ga nan iya bala'in rayuwa ya ishe mu. Muna zaman zaman mu yanzu an da wahalar mai, kowa a jikinsa yake ji, da mai kuɗin da talakan da yaron da babba, kowa yana ganin masifa yanzu. Ga yawan zawarawa, ba wanda ya kai al'umman mu yawan zawarawa. Wata 3 wai an saki mace dan bala'i. Larabawa sai su shekara 50 da mace, Babarbare sai ya shekara 50 da mace, Inyamiri sai ya shekara 50 da mace, amma gambari wata 3 kuma a doke ta a daki 'ya'yan. To ai in sanda aka tashi auren ne kullum ci ake, ba za a ce to a in kin je gidan miji ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. A'a, tun daga za a fara, to a yi haƙuri hasiya, haƙuri ake, ai ta cewa haƙuri ake. Ita kuma ta je ya zage ta, ya zagi babanta, idake ta, yana ta abinci. To an ce wai a yi haƙuri. Tun mun zama yan iska yanzu. Shi yasa ga yanan duk 'ya'yanmu sun zama widows. Har an isa a yi mana wulakanci, mu za a gaya wa gwangwan? Sai da mutane ma yanzu suka ga harkar ta kai harka ake shigar ta. Tun ana tsintar kwanuka a bakin a cikin kwata, jari bola muka fara yi a nan garin, ba gwangwan ba, sunanta jari bola. Tun ana tsintar kwanuka a je a kai Kamilu mai sikeli hanyar shanu ƙofar Mazugal muke harkar nan. Ba wanda ya isa ya rena mana hankali. Muke yin harkar nan.
Sana'a za ku a
Ina wanda ya daure muku gindi? Ciyaman ɗinku da ke nema, oganku shine daidai da ni, ba kai ba. Dan kaɗa dan an kaɗa miya ta yi zaƙi ku sha banza iska.
Waye kaga malam, wane ne kai tukunna za ka zo?
Ka je gaya masa kowaye ne, ka ce Sila ne ya zo, Sila, Sila iskanci daɗi shi ne ya zo, ka je gaya mai.
Soko.
Kai.
Soko waye?
Burma ka wallahi, ka je gaya masa.
Ta'adda mai ɗiban kaya.
Shashashan banza wanda ba ku san darajar kanku ba. Kai, tun ana tsinta kwano a kwata muke harkar nan. A je a auna mana kwano a buhu a sikeli. Kamilu mai sikeli shi ya fara harkar nan a ƙofar Mazugal.
Ani ban san har yanzu ashe wannan sokon yana nan ba ma kuke barin ire-iren irin waɗannan. Me ranar su?
Salamu alaikum.
Ba zan amsa ma sallamar ba. Wallahi ina so in tabbatar maka da cewa wallahi duk wanda ya ci tuwo da mu, wallahi miya ya sha. Kuma mun riga ku tukunyar kofi kan ka sha ɗaya na sha 10. Tukunyar gidanmu wallahi ba ta tuwo ba ce, ta magani ce. Ku ɗin ne ka ban jari ne ko kai ka kani garin nan kuka shigo cikin garin nan cin arziki? In mun magana a ce mun yi gorin gari, muka sauke ku baka da ko sisi ka zama mutum. Kuma mu 'yan garin mu za a yaƙa. Barin gaya ma, tun ana jari bola muke yi, ba yanzu ba. Tun ana tsinta kwano a kwata muke yin harkan nan. A je a auna mana a sikeli a ƙofar Mazugal hauren shanu don iyayenku.
A wannan duk yadda aka wannan goyon jirgi ne ko irin yaran da ake ɗauka ana ba su nono.
Ma ai
Ko menene shine goyon jirge ba shine ni. Eh, kai kuma goyon jaye ba, sai an jawo ka a ƙasa sannan sai a tarfa ma ka sha.
Goyon jaye.
Da ba zai tsaya a mai gaskiya ba kuwa.
Mu duk abin da aka zo nan a hankali ne ke saurara.
Ba ni da hankali ne. Daga turu na fito.
Na biyu, duk mutumin da kace salamu alaikum ya ki amsa, wato ka fuskanci ga inda.
Ta.
Sannan kuma tarbiyyar da nake gama, ko waye zai ko da me za a ku kare mutuncin sana'ar da addini.
Dam. Ni ba kare mutunci nake na sana'a ba, lalata ta nake.
Kai malam, ba ko azi ake.
Idan ban zuban ma da haƙora ba, shege nake.
Abin da ake nuna ma ai hayaniya ce, ya taɓa ka, ai ba zai taɓa ka ba. Kuma na biyu, abin da nake nuna ma, ko nan gaba duk mutumin da ya zo nan gurin ya kawo kaya, duk mutumin da ya sai kaya ba ta wata hujja kwara ba, wallahi sai na koma kuma sai na sa a ɗaure.
Ta.
Musulunci mai hana, kuma duk abin da za mu yi kyautata. Sannan mu abin da muke yara tarbiyya, kar ku je ku ɗauki kunyar sata wa kusa shi mun samu.
Ni an gaya ma ina siyan kayan sata kenan. To ina siya.
Kuma duk inda mutum yake ya ji tsoron Allah.
Wallahi duk wanda ya kawo min kaya ba zan ji ba a san daga ina ya kawo ba, zan siya. Ko ku yi tsari, ni ba ni da tsari.
Eh, mu muna da tsari.
Eh, to ban da tsari ne. Eh.
Kuma wannan kana fito na fito da hukuma ne.
Ta.
Kuma tsarin addini ne.
Ta.
Duk mutumin da ya kawo kayan sata ba.
Ai dama ba wahala sai ku kafurta mutum yanzu yanzu nan ne. Yanzu yanzu nan in dai sana'a ba sana'ar ka bace, sai ka ce haramun ce, wuta za a je. Dan girman iyayenka ku kai ni wuta, wacce za ku sani, nari ko hawiya? A wacce za ku sani wutar? A nari za ku sani ko a hawiya ko a lazza? Dan iyaye Allah ya tsine muku albarka.
Amsa, ka sha maganin ka ka
Ban sani ba. Kuma wallahi daga yau sai yau, wallahi idan dai mutum ya ƙara shiga harkata, wallahi duk abin da ya samu gafiya jelarsa ce ta janyo mata.
A Usman, ina gaza? A no, it's okay, ba wai ba komai.
Ka gaya musu da komai. Bita da kulli, ɗan bita da kulli.
Dan taɓin hankali.
Ba al'ummar da suka zube irin al'ummar mu. Allah Allah suke ka shiga mu'amalar su, su aibata ka, su yi ma sharri. Shi yasa ga mu nan duk a wahala kamar mun dawo daga yaƙi. Duk wanda ka gani yanzu ba nutsuwa, duk wanda ka gani ba kwanciyar hankali yanzu saboda sharrin mu. Uwa an dawo daga yaƙi. Wani mutum ya dawo daga Turai kawai ya ce wai ya kowa ya gani a yankin nan a fushi. Na ce halinmu ne. Kuma da ka je kana cewa wai ina ɓata muku sana'a, ba akan tsari nake ba, ka ban jari? Ban sani ba. Wallahi in kuka matsan sai na jefi mutum. Wallahi, wallahi leda sai an kanan gun ana neman mai siye. In kuka taba ni, Allah zan jifa sanmu.
Na farko jifan da za ka yi.
Ban sani ba, ban sani ba. Wai mutumin kirki ne kai.
A'a, kai ne na kirki.
In an magana to yanzu abin da nake so da ku, duk na ji labari yaran kawai, to a kula da kayan da amana.
An samu shaida haka.
Duk wanda ya ka kaya ku tambayi daga ina yake. Mu muna da tsari, ba ma son wasu su shigo cikin harkar suna ɓata mana. Na ɓata harkar, a ɓata ni mana nima, dan Allah ya tsine muku.
Bari in gama, ni zan daɗa gama tsarin mu a nan. Mu eh Sadam, duk mutumin da ya zo da kayan da ba aminta da shi ba za mu saya.
Ta.
Eh Sadam, na faɗa, duk mutumin da ya so ya ɓata sunan mu, ma'ana sana'ar mu, ba za mu ƙyale shi ba.
Ta. Ta. Ta.
Eh Sadam, mu muna neman tabaraki ne.
Ta.
Mu a nan eh Sadam, duk abin da ya zo da tsafta shi za mu saya.
To shikenan.
Mu a nan eh Sadam mun yadda mu ciyar, mu shayar, kuma mu tufatar abin da yake na halal.
Ta. Ta.
Haramun ne ka ciyar ka tufatar, haramun ne ka yi ikirari da kai za ka rayu da kayan.
Ta.
Ina baka shawara.
Ai da ya ka daina harkar ka koma ka riƙa wa'azi ran Juma'a, ku la'anci wanda za ku la'anta, ku kafirta wanda za ku kafirta. Kun fi kowa, kowa kafiri ne. Ai kafirai ne, ubanku ne kafiri. Kuma wallahi ina gaya ma, a kiyayi zuwa na na biyu. Yanzu ba na zo da magana ba, wallahi a kiyayi sanda nan da me zan zo. Na rantse da Allah sai na yi rashin mutunci. Mugaye wanda ba kwa son ƴan uwanku, kowa yana son ɗan uwansa banda al'ummanmu. Duk mun zube, banzaye kawai, banzaye kawai. Me za a yi mun? Je ka kai ka zagaya ta Allah, kana kallo ana yi mun abu baka kashe wani ba. Me za a yi? Mutum nawa aka kashe a garin nan? Sai dai a je in an yi sadaka uku a je a bada haƙuri. Hukunci ake.
Da ko an nuna maka.
Banzaye kawai. Me za a yi mun? Me za a yi mun?
Ɗan gwangwan ga Sile, Sile ɗan gwangwan, kai Sile, Sile ɗan gwangwan. Ku kwashe kayan ku, ku ɗebe kayan ku. Sile ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan, Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile, wa ina gwangwan Sile, ka bar gwangwan Sile, ko baka bar gwangwan Sile, Sile ɗan gwangwan Sile. Ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sile nan, Sile nan, Sile nan, Sile ga Sile nan, ga Sile nan, Sile nan, Sile nan, Sile ga Sile nan. Ka ci amanar gwangwan Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, duba Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, gyara Sile ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sile ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sile ɗan gwangwan, ka bari Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan, kar ku bar Sile ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘'yan gwangwan. ‘'Yan gwangwan, kar ku bar Sile ‘'yan gwangwan. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari Sile. De ina, de ina, de ina, de ina, de ina, de ina Sile. ‘'Yan gwangwan ga Sile. ‘'Yan gwangwan kai Sile. Sile dena, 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 dena Sile ɗan gwangwan.